Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa Muhammadu Buhari rasuwa. Dukkan mai rai mamaci ne, daga ƙarshe dai mai aukuwa ta auku, mai faruwa ta faru. Allah Maɗaukakin Sarki wanda yake da iko akan rayuwa da mutuwa, ya kawo ƙarshen rayuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, inda tuni Muhammadu Buhari ya riga mu gidan gaskiya a wani asibiti da ke birnin London a ƙasar Ingila. Kamar yadda akan wannan tashar ta Sabuwar Mujalla muka kawo muku labari a baya cewa an ɗauki tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ranga-ranga zuwa wani asibiti a birnin London da ke ƙasar Ingila, wadda rahotanni suka tabbatar da cewa Buhari yana cikin matsananciyar rashin lafiya wadda bai ma san inda kansa yake ba. Hasali ma a asibitin an kwantar da Buharin ne a ɓangaren masu buƙatar kulawar likitoci ta musamman, wato ɓangaren Intensive Care Unit wanda ake cewa ICU. Idan za ku yi tunawa, tun a baya mutane ke yaɗa raɗe-raɗi da jita-jita cewa tsohon shugaban ƙasar ya riga ya mutu, wanda amma a lokacin hasashe kawai mutane ke yi, amma a lokacin ba a bayyana mutuwar Buharin ba a gwamnatance, wanda tun a baya kamar yadda muka kawo muku labarin wasu ke masa addu'ar Allah ya bashi lafiya, Allah ya sa kafara ne, wasu kuma ko kaɗan babu wannan sauƙin a tare da su akan Buhari, inda suke aika masa munanan addu'o'i kausasa. Wasu ma tun a lokacin, wato tun kafin rasuwarsa, suke cewa Allah ya ƙara masa nauyin ƙasa. A lokacin da 'yan Najeriya suka tabbatar da cewa an kwantar da Buhari a asibiti, an buɗe babi-babi da dama na tattaunawa akan rashin lafiyar tasa, inda wasu suka kaure da muhawara akan cewa ya kamata shugabancin da ya a Najeriya a yafe masa. Wasu kuma tun a lokacin suke cewa allamfur ko me za a yi ba za su yafe masa ba, saboda kamar yadda suke cewa ya cutar da talakawa, ya wulaƙanta talakawa, ya zalunci talakawa, ya tozarta talakawa, sannan ya banzatar da rayuwar talakan Najeriya. Wannan ne yasa wasu a Najeriya ke cewa su fa su da Buhari Allah ya isa, kuma har abada ba za su yafe masa ba. Akan wannan batu, bari ku ji saƙonnin wasu daga cikin fusatattun 'yan Najeriya waɗanda suke cewa Allamfur ba za su yafe wa Buhari ba. Kuma waɗannan mutanen sun yi wannan magana ne tun kafin mutuwar Buharin, wato tun lokacin da ba shi da lafiya suka yi maganar.
Yo ta'aziya mutuwa ye? To, Allah Ubangiji ya ba Buhari lafiya. Simple.
Ka yafe mai?
A ba zan yafe mar ba. Ya koran daga ɗan aikin na 84 ya koran daga aiki. Har yau tun da ya koran daga aiki har yau ina yin wuya. Allah Ubangiji ya bayi lafiya duk abin da ya samu ɗan uwanka musulmi sai ka ce Allah ya bayi lafiya, amma a ce wai in yafe mar. A ba zan yafe mar ba. Ba zan manta ba, ba zan yafe ba. A mulkin Buhari aka koran daga aikin ɗan sanda fa, ina da anini uku. Kuma ka ce wai in yafe?
Tsohon shugaban ƙasa ya mutu, don haka babu uban da ya isa ya hana mu faɗa. Ya mutu kuma ya mutu mushe. Wani shugaban ƙasan idan an gama ɓoyewa ai dole ne a fito a faɗa. ‘Yar Aduwa ma duk daɗewan wata 6 ya yi aka fito aka faɗa, wannan ma za a fito a faɗa.
Ba su bayyana ba, amma fatanmu shine Allah ya sa wannan tsoho ya riga da ya shura. Al'umma, kun sani wannan tsoho shine, ku fatina shine sanadiyar jefa mu cikin wannan mawuyacin halin. Wannan tsoho shine sanadiyar lalata rayuwar talakawa, shine silar mutuwar duk wannan kisa da ake yi wa al'umma musulmi a doron ƙasar nan. Wannan tsoho sun ƙi su faɗi cewar ya mutu, amma fatanmu shine Allah ya sa ya riga da ya shura. Insha Allah wannan tsoho ya riga da ya zama gawa. Alhamdulillah, Allah ya ƙara nauyin ƙasa, Allah ya tsine ma wannan tsoho wato Baba Buhari. Insha Allah wannan tsoho ya riga ya tafi lahira.
To yanzu dai dama rayuwa kenan ƙurunƙus, magana ta riga ta ƙare. Duk wani kace na ce da cece ku ce da an ce sun ce duka ya riga ya ƙare. Buhari dai ya koma ga mahaliccinsa, rayuwar dama kenan. To kasancewar marigayi Muhammadu Buhari ɗan asalin jihar Katsina ne, da haka ga abin da gwamnan jihar Katsina Umar Dikko Radda ya faɗa akan wannan gagarumin rashi da aka yi na Buharin, kamar yadda shafin DW Hausa ya wallafa.
Ya Excellency, ya kuka ji da wannan rasuwa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah shi ke da rayuwa kuma ya anshi rayuwar babanmu, ubanmu, uban ƙasar nan, Muhammadu Buhari.
Allah Ubangiji ya yafe masa kurakuransa. Kuma muna yi ma mutanen jihar Katsina da mutanen Najeriya baki ɗaya ta'aziyar rashi, tunda wannan rashi ba namu ba ne, na ƙasanmu ne. Mun rasa ubansa jagora wanda rayuwar shi baki ɗaya ya kafa ta ne akan yadda zai taimaki talaka, yadda zai talaka ya samu sauƙi na rayuwa. Kuma ba a taɓa yin wani ɗan siyasa ba wanda ya samu martaba da ƙauna a irin yadda ya samu a faɗin rayuwar shi. A cikin ikon Allah ina nan ƙasar Ingila, Allah ya anshi rayuwarsa. Na zo ranar Juma'a domin in duba shi, yau kuma muna shirin tahowa gida muka samu rasuwar shi. Mun je mun mashi addu'a, kuma ga mu mun tafi za mu komo gida mu jira su mu tare su, tun da labarin da ake gabanmu yanzu shine mataimakin shugaban ƙasa zai zo ya taho da gawar domin a mata sutura.
Kamar a ina za a yi wa shi tsohon shugaban na Najeriya jana'iza?
Yanzu muka rabu da iyalansa a asibitin da ya rasu, kuma an yi ittifaki za a kai shi gida a Najeriya, a garin Daura a jihar Katsina, a yi mashi sutura. Kuma insha Allahu da safe za su baro birnin Ingila, domin mataimakin shugaban ƙasa ya taso daga Najeriya yanzu ya zo ya tafi da gawar shi bisa ga umarnin shugaban ƙasa. Kuma za mu je Katsina mu tare su a yi mashi sutura a garin Daura da izinin Allah.
Kamar an sanya lokaci da rana misali na yin jana'izar?
Ba za a iya sanya lokaci ba, amma dai rana in Allah yadda a gobe muke sa ran za a yi zana'i da shi.
Ranar Litinin kenan.
Gobe insha Allah muke sa ran za a yi zana'i da shi, saboda muna sa ran mataimakin shugaban ƙasa zai iso birnin Ingila cikin dare. Da safe za su taho da shi mamacin, a kawo shi a birnin Katsina sabka, mu ɗauke shi mu wuce a garin Daura domin yi mashi sutura. So ana dai sa ran kila zuwa la'asar da izinin Allah kila sun iso, kuma kila wajen wannan lokacin ana iya gudanar da zana'ida in dai duk tsarin da aka yi ya tabbata kamar yadda na bari a bayana.
Yanzu kuma ga wani zazzafan ƙorafi da wani bawan Allah ya yi akan Buharin, inda bawan Allah ya yi wannan ƙorafi ne lokacin da aka kwantar da Buharin a asibiti, wato kafin rasuwar Buharin ya yi ƙorafin.
Bayan duk zagin wasu da kai, ka zo ka samu mulkin shekara 8 kai, amma ko asibitin da za a kula da kai yanzu gashi babu, sai dai aka ɗauke ka rigi-rigi rigi-rigi aka tai da kai wata ƙasa a duba ka. Shekara 8 da kai babu wani makaranta da 'ya'yanka za su iya karatu a nan, sai ma wulaƙanta malaman jami'an da kai wata 9 suna yajin aiki, kuma ka riƙe masa albashi, suka tagayyara suka wulaƙanta, madadin kama bi kadin haƙƙoƙinsu da suke complain, amma abin ya gagara, sai ma azabtar da su da kai, kuma aka ƙara ma kuɗin makaranta, su kuma ba a ƙara masu kuɗi ba. Bayan shekara bayan alƙawarin da kai za ka yi maganin corruption, da ka zo kai ne ma shugaban da ya fi yafe ma waɗanda Supreme Court ma ta tabbatar da sun yi sata, barayi ne, corrupt leaders ne, babu gwamnonin da ya kai su sata, Joshua Dariye da Jolly Nyame, Supreme Court ta hukunta su, amma ka zo ka yafe musu, ka ba su executive pardon, ka fito da su. Kai da kai alkawarin samar da tsaro, amma da ka zo shekara 8 ba abin da kai sai yafe ma 'yan ta'adda, yafe ma 'yan Boko Haram, ka yafe ma 'yan Boko Haram wajen mutum 600. Yanzu ga sunan suna regrouping, suna komawa suna zame ma mutane bala'i. 'Yan ta'addan Northwest na arewa ta yamma suna ta ta'addanci, amma ka ƙi seizing area nan har abin ya zo ya girma. A lokacin ka suka fara,